Tinubu yana ladaba, yana jin tunanin Ganduje Ganduje. Dama za ka gane cewa to wata ma abin da ya faru da ya Gandujen matsawa ma iya sauka. Mu yanzu za mu iya faɗar wannan, tunda kullum ta Allah bakin Tinubu yana kiran Ganduje kullum. A duk gwamnatin tarayya kaf ne maka jama'u, ba a yi wani shugaba da Ganduje Tinubu ya naɗa yake kama sunansa kamar yadda yake kama sunan Ganduje a taro ba. Ba a taɓa yi ba, ba a yi ba. Tinubu ba muke yin Ganduje ba ne, amma girman matsayin Tinubu in yayi magana Najeriya ce ta yi magana, dole mu ɗauke ta da girma. Kuma ya fito ya ina ya fito ya ce Ganduje ba shi da kirki, kar ku koyi da shi. Ai kaga da wannan ya faɗa, da yanzu an samu kuɗi da wannan magana. Ko yan jaridar dan da na sai ɗan takarda fa sai a buga, sai network, sai internet, sai waye, ai Ganduje ya taɓi. To a'a, yabansa aka yi. Amma mutum ɗaya a dattawan ƙasar nan ya fito ya ce muna godiya ga mai girma Abdullahi Umar Ganduje, ya riƙe jam'iyya, mun ji daɗi mu mutanen Kano, ya fitar da mu kunya, ko ɗaya ba za ka ji ba. Sai in Ganduje ya gaza. To ai Ganduje ba annabi ba ne. Inda kake yake da laifi, kai ma kana da laifi, ko waye kai. Abdullahi Umar Ganduje dan adam ne mai yawan kuskure. Ba guri ɗaya da Ganduje ya ta yi fariya ya ce shi ya fi ƙarfin ya aikata kaza, babu. Kuma in kuskure ne, waye baya yi, waye ba mai kuskure ba? Annabi dai mun san babu saura. Allah ya gaya mana kuma mun yarda. Duk abin da ya zo yanzu mun san da malamai muke yi da masu tsoron Allah. To ai Ganduje nan ya cika. Shugaban ƙasa muna godiya, mun gode wa shugaban ƙasa akan wannan magana so miliyoyi. Saboda mu da ya fito yana wannan magana martaban mace, mu shiru ma muka yi. Saboda ka tara mutanen Najeriya masu jam'iyyar APC. Tsohon shugaba ba a sati biyu da bai kwan 50 da sauka ba. Shugaban ƙasa kana santi, kana layi, kana santi, kana ƙara ma kirari. Ganduje, Ganduje, Ganduje. Wallahi Ganduje a nan ba shi ya nasara ba, mu mutanen Kano da Arewa mu muka yi nasara. To kuma ga tana ana zuba ai. Ko gobe siyasar, ko gobe za a zuba ta, za mu gani dabarar Gandujen da ya nemo shi. Yadda ya ce a nemo Ganduje a siyasa da shi, Tinubu i faɗi wannan. Wallahi wannan shugabannin ko mai za su yi su nemo Ganduje za su yi.
Siyasa ba za ta yi ba sai da Ganduje.
Ai za ta yiwu, amma dai inda shi za ta cika. Ai ba abin da baya yiwuwa. In ya mutu ma yau za a fasa ne? Amma dai muna baka labari ne akan alfahari akan shugabanmu. Mu a gurinmu ya fi da mu kunya. Duk zargin da za a yi masa da kalmar da ake faɗa babu ita, ga ta nan. Tinubu yana ladaba, yana jin tunanin Ganduje Ganduje. Dama za ka gane cewa to wata ma abin da ya faru da ya Gandujen matsawa ma iya sauka. Mu yanzu za mu iya faɗar wannan. Tunda kullum ta Allah bakin Tinubu yana kiran Ganduje. Kullum. A duk gwamnatin tarayya kaf ne maka jama'u. Ba a yi wani shugaba da Ganduje Tinubu ya naɗa yake kama sunansa kamar yadda yake kama sunan Ganduje a taro ba. Ba a taɓa yi ba, ba a yi ba kuma.
Lokacin da yana shugabancin
har yanzu sunan Ganduje a bakin Tinubu rawo, ba a taɓa yi ba. Kuma wallahi muna tare da Tinubu in Allah da siyasa har illa ma sha Allah. Mu ba mu ga abin gazawa. Kaga ko mutane ma da suke faɗan maganganun su.
Yanzu ko yan arewa za ku ƙara bashi dama Garba?
Ba mu da ba ƙwarai kuwa. Ka kallaci abin sha'awa Malam Idris. Mu ne 'yan siyasa muke kare Tinubu. Wasu ɗauka suke muna kare Tinubu ne don son zuciya. To ka nuna mana, ai mun faɗa. Kuma ku za ku zama shaida a gurin irina cewa a nuna mana wannan ya fi Tinubu, wane bai da tarihi wanda ake so a tsayar takarar shugaban ƙasar nan dukkansu a jam'iyyar nan. Ba wanda bai fi Tinubu mummunan tarihi ba. In raina musulunci ne, in raina addini ne, in wulaƙanta ɗan Najeriya ne, in cin amana ɗan arewa ne, duk wanda yake so yi takara za a kowace jam'iyya yake ka ɗaga man shi, zan gaya maka illar da yi wa arewa tun yana da tasiri.